Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku haɗa Ramadan Kareem ko Ramadan Mubarak a wayoyinku tare da hotonku idan kuna son hotonku, ko kuma kuna son ma ku bar shi free babu hoto. Duk zan nuna muku, wato poster kenan ko flyer, duk wanda ka kira. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi kamar irin waɗannan. Insha Allah za mu yi video har kashi uku ko kuma kashi biyu, da different background, da different colors, da different abubuwa insha Allah. Yanzu za mu yi fara yin number one video, amma kafin nan kar ku manta ku yi mana subscribing ga wannan channel din, sannan ku tura wa 'yan uwa su ma su amfana a cikin su ma su amfana da abubuwan da za mu yi a yau insha Allah. Saboda haka za mu yi amfani da application da ake kira Pixel Lab. Zan ije link a description saboda ku samu ku yi downloading a Play Store ɗinku ko App Store, duk yana nan. Za ku iya a Play Store, babu a App Store, sai dai ku yi downloading a Play Store, masu amfani da Android kenan, banda iPhone. So bayan ka shiga, gashi nan za ku kamar yadda kuke gani Pixel Lab ɗina nan, kamar yadda kuke gani zan shige shi. After na shige shi, zai fito min da wannan shafin. Shine abu na farko a wannan. Ga wanda ba san yadda ake amfani da wannan application, mun yi bayani yadda ake amfani da shi. Muke yin logo da shi, muke yin flyers kala-kala na abinci, na cake, na ƙwallo, na mene, dukkan abin da ka sani, flyers dai wanda kake gani, duk zaka iya amfani da wannan application ka yi amfani da shi, ko kuma logo, duk abin da ya shafi logo, duk wani irin logo da ka sani ana yi, duk zaka iya amfani da wannan application din. Mun yi video har kashi uku. Mun yi yadda zaka fara amfani da shi a wannan channel din. Mun yi video yadda zaka fara amfani da Pixel Lab as a beginner wanda baka taba amfani da shi ba. Sannan mun yi video yadda zaka hada logo, mun yi video yadda zaka hada sunanka da key holder, duk mun yi a wannan da wannan application. Saboda haka zan ije link dukkan wa'innan videos a description, sai ku danna ku kalla ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Yanzu bayan ka shigo application ɗin nan haka, sai ka fito da shi haka. Wannan simple way ne wanda zaka haɗa wato logo daga zaka haɗa Ramadan Kareem da hotonka. Simple abu ne, ba wani wahala ba ne. A mintuna kaɗan zaka yi shi. Yanzu bayan ka shigo wannan, kawai sai ka danna kan wannan A ɗin nan da ka gani a nan gefe, sai ka danna shi, sai ka yi deleting text ɗin nan. Kaga an sa new text, zaka iya deleting ɗin shi, ka yi delete. After ka yi deleting, sai ka je wajen nan, akwai wannan, zaka danna. After ka danna shi, zaka ga inda aka sa from gallery, gashi nan from gallery, sai ka danna shi. After ka danna from gallery ɗinka, zai fito maka da wato abubuwan da ka yi downloading. Zan ijiye muku abubuwan da na yi amfani da, kun gani ga sunan kala kala. Zan ijiye muku abun da na yi amfani da shi a description saboda ku samu ku yi downloading. Hoton da na yi amfani da shi kenan, background, simple background ne kawai. Bayan na danna shi, gashi nan kamar yadda kuke gani, zai fito min da shi a haka. Sai na danna mark ɗin nan, ga mark ɗin nan za ku gani, kun ga ya fito min da shi. Yanzu abin da ya rage min shine kawai na danna na sa hoto na ina wa mutane Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak. To bayan ka zo yadda zaka sa hotonka, sai ka je kan wannan, za ku ga alaman nan wanda akwai shapes kenan. Za mu ɗauko shape na circle, sai ka danna inda aka sa shapes, gashi nan a nan. Bayan ka danna inda aka sa shape, sai ka danna, zai fito maka da rectangle ne ko in ce square ko, sai ka danna kan nan wannan alaman arrow ɗin, sai ka ɗauko circle. Bayan ka ɗauko circle, sai ka ɗan rage circle ɗin ya zama daidai wannan, wato wannan edge ɗin kenan, ya zama daidai edge ɗin nan na wannan background ɗin. Sai ka danna shi. Za mu sa shi ya zama daidai yanda ba zai yi yawa ba, ba zai yi kaɗan ba. Sai ka ɗan danna shi. Idan mutum bai gane da inda nake rage size ɗin ba, za ka iya amfani da wannan arrows ɗin, da su ake rage size ɗin kowanne, da shi za ka rarrage. Bayan ka gama ragewa yanda kake so, sai ka danna alamar mark ɗin nan, gashi nan wannan mark. After ka danna mark ɗin nan, sai ka ije, gashi nan mun sa, kun ga ya zama daidai circle ɗin. To yanzu abin da za mu yi, sai mu koma, sai mu ƙara danna kan circle ɗin. Kana danna kan circle ɗin, zai fito maka da abubuwa daban-daban. Duk mun yi bayanin abubuwan nan. Sai ku je, za ku je kan texture. Yanzu wannan shine texture. Sai ka ɗauko hoton da kake so ka sa. Don ga gashi nan, sai ka danna nan alaman gallery ɗin nan, wato za ka ɗauko hoto daga gallery ɗinka. Sai ka ɗauko hotonka da kake so ka yi amfani da shi. Ban da hotuna da yawa, amma zan yi amfani da wani hoto kawai. Wanda hoto zan yi amfani da hoton da na yi amfani da shi, kamar na wannan malam, zan yi amfani da shi a matsayin tutorial. Yauwa, kun ga yanzu ya hau kan, ba wani wahala, ya hau direct, ya hau. Kun gani idan kuka duba, kun gani idan kana son ma ka ɗan ƙara scale ko wani abu, kun gani idan kana son ya ɗan yawa haka, kun ga zaka iya ƙarawa ko zaka iya ragewa ya zama duk gashi nan dai yanda kake so. Gashi nan za mu bar shi a 100 ɗin shi.
Enable, gashi nan zaka iya enable in wannan. Zaka iya canza hoton ma by deleting. Ga alaman delete, zaka danna sai ka canza hoton. Bayan ka gama sai ka danna mark ɗin nan, shikenan. Yanzu ba wani wahala. Kun gani, sharp sharp kayi abinka cikin sauƙi. Cikin idan kana son ka yi adding sunanka, misali a wani a sunanka kake son ka yi adding, to sai ka je inda aka sa text. Zaka ga inda aka sa wannan alaman, sai ka danna shi. Kun ga ya fito maka da text. Kun ga new text ko? Sai ka danna alaman edit ɗin nan, gashi nan. Bayan ka danna alaman edit zai fito maka. Kun ga misali AJY Media. Idan zan yi amfani da AJY Media ne, sai na danna OK, sai na dan sa shi daidai nan saboda ina son na dan sa ya ƙara suna. To amma matsalar mutum ba zai iya barin shi a fari haka ba, saboda idan ka duba background din green ne da kuma brown ne, ko brown zan ce, ko milk ne. Yawa, idan ka duba background din zaka ga background din babu wani fari a nan. To bai kamata a ce na yi amfani da fari ba gaskiya. Ya kamata na yi amfani da irin color din, wato shi background din ko na rubutun da suka yi. Sai na je zan iya fara canza text. Gashi nan za ku ga inda aka sa text, sai ka canza text, ka zaɓa text ɗin. Ga sunan kala kala za ka gani. Ina da text da yawa, amma kai a matsayin ka wanda ka fara amfani da shi, text ɗinka kawai wa'innan za ka gani. Sai ka zaɓa wanda ya fi maka kyau. Kun ga misali idan ka zaɓa wannan, yana da kyau shi ma. Sai ka ɗan matso da shi haka, ka ɗan matso da text ɗin, sannan ka yi adding color. Yawwa, color gashi nan za ku gani. To za ka yi amfani da color, one color kenan, kamar misali haka. Kun ga idan ka sa green ba zai yi kyau ba, saboda inda ka sa text ɗin green ne background ɗin. Ba zai yi amfani da green ba, baki ba zai yi kyau ba, duk ba za su yi kyau ba, ja ba zai yi kyau ba. To amma za mu yi amfani da wannan. Idan kana son misali ka sa one color ne ba gradient ba, kun ga kuma idan kuka duba wannan Ramadan ɗin, za ku ga colors ne kashi uku. Akwai ya ɗanyi gradient na farko, ya ɗanyi dark na biyu, na tsakiya sun yi ɗanyi haske, na uku, na ƙarshen rubutun sun yi ɗanyi dark su ma kamar yadda na farko. To in kana so ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da gradient ne. Ni already ma na yi amfani da shi, gashi nan zan fito da shi. Subhanallah, na yi mistake. Color, yanzu in je color. To yanzu misali idan kana son ka yi amfani da one color ne kawai, misali irin background ɗin nan, to abinda za ka yi, bayan ka danna kan text ɗin, sai ka je kan color ɗin nan kamar yadda kuka gani. Bayan na danna kan color, ina color ɗin? Gashi nan. Bayan ka danna color, sai ka danna alamar plus sign ɗin nan. Gashi za ku ga alamar plus sign, sai ka danna shi. After ka danna shi, abinda za ka yi, sai ka je kan wannan alaman, wato za ka ɗauko color ɗin, za ka ɗan sato color ɗin sak. Kun ga sai ka je za ka kawai kaga wannan arrow ɗin, shi za ka dinga moving daidai inda kake son color ɗin. Kuma za ku ga suna yana canzawa daga nan wajen, color ɗin yana canzawa. Idan misali na sashi a green, kun ga na sashi a green, kun gani. To haka za ka ta yi, sai ka je daidai irin color ɗin da kake so, daidai color ɗin. Misali ga wannan color ɗin, idan kana son ya zama light ne, idan kana son ya zama dark dark ne, sai ka zaɓi wanda kake so duk a cikin wannan background. Sai ka danna mark ɗin nan nake gefen shi. Bayan ka danna mark ɗin nan, kun ga yanzu ya dawo haka. To zaka iya rage color ɗin daga nan wajen, amma haka in kai so zaka bar shi. Sai ka danna. Kun ga yanzu ya ɗan yi kyau, yayi kama da irin background ɗin, irin abubuwan da ke colors ɗin da ke background ɗin, ko ba haka ba? Kun ga ya ɗan fito da kyau. To amma misali idan kana son ka yi amfani da gradient ne, ya za ka yi shi ma? Sai ka danna kan shi. Bayan ka danna, sai ka je inda aka sa color ɗin, sai ka danna kan gradient. Shi ma za ka yi amfani da wannan alaman plus sign ɗin, wannan alaman plus ɗin nan. Sai ka ɗauko, sai ka danna alaman nan, wannan alaman, sai ka ɗauko shi ma, ka ɗauko shi ka sa misali daidai kan Ramadan ɗin, sai ka ɗan sa shi ya ɗan zama, ko misali bai mu ɗauko shi tunda dark ne kawai, bai mu ɗan sa shi, sai mu danna mark. Bayan ka danna mark, ya fito da haka. Kun ga ya fara canzawa. Sai ka je wannan shi ma na biyun nan haka, ka danna shi. After ka danna shi, ka danna kan alaman color, gashi nan, sai ka danna shi, sai shi ma ka ɗan ka yi, wato ka ɗauko shi. Sai mu ɗauko light. Kun ga yanzu ya zama light. Sai mu ɗauko light ɗin, sai ka ɗan yi a hankali idan za ka ɗauko na Ramadan ɗin nan ne. Bayan ka danna light, shi ma kun ga yadda ya zama. Kun ga yanzu sun zama two colors. Idan kuka duba da kyau, za ka iya dawo da wannan. Kun ga inda nake wannan ɗin nan, ka dawo da shi, ina moving ɗin shi. Shi kuma wannan in dawo da shi ƙarshe, wannan in dawo da shi haka. Idan kuma kana son ya zama a haka ne, duk ga sunan dai kala kala, duk yanda kake so ka yi sai ka yi. Gashi nan misali, kun ga yanzu dai zai ɗan canza kaɗan. Za ku ga shi ma fari fari ne a farko. Ni kuma nawa ya sha bamban da Ramadan Kareem ɗin, amma duk da haka yayi kyau, ba laifi, zaka iya barin shi. Zaka iya adding size ɗin, ka ƙara size ɗin abinka ya ɗan fito da kyau. Kun ga yanzu wanda ya gani zai gane cewa design by AJY Media ne wannan, AJY Media. Kun ga yanzu ya fito da kyau. Wow, masha Allah. Idan kana so ka yi saving, sai kai ka je ka yi saving ɗin aikin ka. In ma ka danna nan, bayan ka danna shi, sai ka sa save image, save as image, ba a save as project ba. Za ka iya sa phone number ɗinka da menene, duk wanda ma ke so ya contact ɗinka, yana so a yi mishi, duk za ka iya yi. Sai ka sa save as image misali, sannan ka danna kan wannan Inda aka sa default ɗin nan, kai ba a default, kana son ya zama high quality abu ne, high quality image, sai ka danna shi, sai ka sa ultra. Gashi nan, shine last one. After ka danna kan ultra, sai ka sa save to gallery. Yanzu idan kuka duba kan gallery ɗin ku, za ku gani yanzu muna dubawa, shine number one. Za mu gani akan gallery ɗin mu, gashi nan zai fito. Kun gani, gashi nan. Wow, masha Allah, yayi kyau, gwanin ban sha'awa. Gashi nan, abu ne mai hoto ne, simple abu ne wannan, aiki ne mai kyau. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel din, ku yi mana liking ga wannan video. Insha Allah za mu kawo muku videos waɗanda za su amfana. Ku manta ku duba kan description saboda ku ga sauran tutorials ɗin da muka yi akan waɗannan, akan logo da su flyer da sauransu. Sai mun haɗu a video na gaba. Sannan ku tura wa 'yan uwa, ku yi sharing please, ku yi sharing ga 'yan uwanku saboda su ma su amfana. Za mu kawo sauran videos insha Allah. Wannan shine part 1 na wannan video. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.